Daga ƙarshe dai Sheikh Daurawa ya ba 'yan Bala Ja'u da karuwai da 'yan daudu wato sati 2 a jihar Kano kan cewa suna da damar zuwa su zo su tuba. Duk wanda ba zai tuba ba, yana da sha'awar ya ci gaba da iskanci, to ya tattara ina sa ina nan da sati 2 ya bar Kano domin koyan sabon operation za a fara, kuma duk abin da ya samu mutum ya kuka da kansa. A jiya dai Litinin da Sheikh Amin Daura aka yi sulhu da shi da gwamnan jihar Kano, a kuma yau Talata Sheikh Malam Amin Daura ya dawo ofishinsa na Hizba, a inda an yi dogon tattauna da shi wanda yake tsawon minti 2 da sakan 50 da BBC Hausa, a inda Sheikh Malam Amin Daurawan ya shaida wa BBC Hausa hakan kan cewa ko shakka babu za su sa kafan wando ɗaya da dukkan wanda ya taka doka ko kuma yake ƙoƙarin kawo baɗala jihar Kano. Jihar Kano dai yana ɗaya daga cikin jihohi wanda ake wato gabatar da ayyuka na addinin Musulunci da kuma tsaron riko da addinin Musulunci. Kuma yana ɗaya daga cikin jihohin da 'yan baɗala da ɓata gari suka zo suka kasa, suka tsare, suka sami gindin zama. Wanda ba don Allah ya taimaka da taimakon Hisba ba, da yanzu Kano sai dai labari. Bari mu baku da tattaunawar da aka yi da Sheikh Malam Amin Daura domin ku je kunnen ku.
Abubuwan da aka fara ne za a ci gaba na tsaftace Kano daga ayyukan baɗala da kuma gyaran tarbiyya da kuma Hizba ta ɗauko. Insha Allah mai girma gwamna ya yi alkawari zai kawa wa Hizba kayan aiki domin ta ci gaba da wannan aiki, kuma zai ci gaba da bata support da goyon baya.
Amma a kar makallawa, an ji ka ba da sanarwar ajiye mukamin kwamandan Hizba, yanzu kuma an ji kana cewa gwamna ya ce zai ba wa hukumar Hizba kayan aiki. Kenan me hakan yake nufi?
Eh to yanzu ai kaga inda gwamnati dama bata karɓi zamishin da na kai ba, kuma yanzu an yi haƙuri, ko mai girma gwamna ya roƙe ni cewa in ci gaba da zuwa ofis domin a kau da shaidan ɗin da abubuwan da suka faru, kuma insha Allah ya alkawari zai ba Hizba cikakken haɗin kai 100%.
Kenan malam ya dawo shugabancin hukumar Hizba?
To shine dai abin da ya faru insha Allah.
A karmakallahu, wasu suna ganin abubuwan da suka faru a baya kamar zai kawo cikas ga ayyukan da ita Hizba take, kamar a matsayinka na kwamanda yanzu kamar an sa maka wani takunkumi haka.
Yanzu ai ba wani takunkumi, 100% ba wani sharaɗi da aka yi cewa za mu mai da aikin mu baya, face ma an ce za a ƙarfafa mana gwiwa ne aikin ya ci gaba fiye da da. Da haka yanzu wani abu da ya faru kamar ma ya baza wa abin taki ne. Da haka waɗanda suke ganin ɗan daudu ne da karuwai da fasikai, hukumar Hizba ta ba su sati 2, wanda yake son zai tuba ya zo ya tuba. Akwai fom da muka buga sunan na tuba, za a ba mutum jari, za a koya masa sana'a, za a mai da shi garinsu in ba ɗan Kano ba ne. Wanda ko bai tuba ba, ba kuma zai ci gaba da karya doka, to kallal ƙara ya tattara kayan sai sayan da ya masa. Kano ba matattarar baɗala ba ce.
Akwai shawarwari da a baya gwamna ya bayar na yadda ita hukumar Hizba ke aiwatar da kame a aikin da take.
Dama ai ka san aiki abin da ake so dama a ci gaba da inganta shi. Kuma insha Allahu yanzu za mu ɗauki matakai guda huɗu domin a ƙara inganta aikin. Training ɗin su kansu ma'aikatan. Dukkan sauran jami'ai da ma'aikatu za ga ana samun irin wannan kurakuran. Kwanan nan sojoji suka yi kuskure suka jefa bam suka ƙone jama'a gaba ɗaya. Sannan za mu ƙoƙari mu kafa makaranta mai suna Hisba Training School, wanda za a dinga yin diploma da NCE har da digiri ma akan aikin Hisba. Sannan kuma za mu ƙara inganta aikin da ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren ƙwarewa, da za mu yi legal department, za mu yi ICT department, wanda za su dinga taimaka mana wajen bibiyar abubuwan da suke faruwa da kuma ba da shawarwari, sannan kuma da harkar doka da bin doka da oda. Insha Allah Hizba za ta ci gaba da aikin ta 100% bisa doka da oda.
Wannan shine dai ƙarshen jawabin Sheikh Malam Amin Daurawa game da wato komawar shi kujerar hukumar Hizba. Kuma al'umma da dama sun yi san barka game da wannan sulhu da aka yi. Mutane da dama dai sun ƙara jan kunnen gwamna kan cewa ko shakka babu gwamna ya kamata ya kau da ido kan duk abin da Hizba za ta gabatar na ayyuka. Kuma ko ɗan wane ne, kuma ko ɗan wata mata ne, kuma ko wane ne, ko da ya goyi bayan gwamnati, idan ya taka doka na addini a wato hukunta shi, kuma kan gwamna ya shiga cikin lamarin. Sai dai inda ake ganin cewa sun yi kurakurai, to gwamna yana da dama ya kira su ya ba shi shawarwari, kuma ya nuna musu abin da ya dace domin a tare a gyara, a kuma gudu tare a tsira tare. Wannan shine buƙatar al'umma. Kuma al'umma da dama sun sa ido domin su ga wato ƙarshen yadda lamarin zai kaya. Shin gwamna zai ci gaba da yin katsalandan cikin lamarin Hizba ko ba zai ci gaba da yi ba? Domin an ba shi ɗan lokaci ne wato tsakaitacce domin a ga wato kamun ludayin wato wannan sulhu da aka yi.
Kuma kamar yadda shi gwamnan ya alkawaranta, ya ce zai ba da kayan aiki, kamar yadda aka ji daga wato mataimakin shugaban hukumar Hisba daga bakinsa kan cewa gwamna ya alkawarin zai ba da motoci domin a ci gaba da ayyuka, kamar yadda Sheikh Daurawa ya faɗa.
Ma gwamna zai ba da motoci. Hilux Hilux. Mai girma babban kwamanda ya mana alkawari duk wata mota za a rubuta Operation Gauda Badala 1, Operation Kauda Badala 2, Operation Gauda Badala 44. Hizba yanzu aka fara. Kauda Badala yanzu aka fara. Wannan ba komai bane sai kyan zuciyarku. Shedananci da shedanci da aka yi, Allah ya maganin su. Wannan ba ƙaramin ƙarfafa.
Duk da ƙoƙarin gyara da ake ƙoƙarin yi a wato lamarin rikicin Sheikh Malam Aminu Daurawa da kuma hukumar Hisba, a gefe guda kuma an samu wasu da suke ƙoƙarin tufkawa da warwarewa. Bayan an tufka su kuma yi ƙoƙarin warwarewa, wanda ake ganin cewa gwamnatin Kano ya kamata ta lura da wannan lamari, kar ya zamanto cewa can ta yadda kuma nan kuma ta bar wasu 'ya'yanta suna ci gaba da soki burusu da kuma yin abubuwan da ka iya fusata al'umma da kuma mama abota addini. A inda mai baiwa gwamnan wato Kano shawara ta harkan addini ya fito ya wasu maganganu na rashin ladabi da rashin da'a, a inda ya bayyana cewa ya ma kamata mai gwamnan jihar Kano ya ba wa Murja wato wata hukuma ta riƙe, ya bata wato wani appointment na siyasa domin a yi mata adalci ta fuskan cewa ita ma ta yi wannan gwamnatin. A inda wannan bawan Allah, kamar da kuke ganin hotonsa, ya yi masa martani kan cewa lalle akwai abin mamaki cikin wannan lamari, wanda ya kamata a ce gwamna ya waiwaye shi ma wannan lamari kan cewa inda gaske ne wannan lamarin, to ya kamata a ce shi ma an taka masa birki, domin bai kamata a ce karuwai irin su Murja ba da ire-iren su suna da gindin zama a wannan gwamnatin, muddin gwamnatin ba ta karuwai ba ne. Idan har gwamnatin tana ƙoƙarin kawo gyara ne da kuma ci gaban addini, babu su babu haɗa hanya da irin su Murja, kamar yadda za ku ji daga bayanin wannan bawan Allah daidai lokacin da yake mayarwa mai baiwa gwamna shawara a harkan addini martani.
Mun zancen gaskiya fa a tattare da Murja Kunya. Yadda hadiman gwamnati da shi kansa, yadda gwamnatin take ɗaukar ta da kima da mutunci, wato alamun tambayoyi ya yi yawa akan wannan al'amarin. Abin takaicin shine yadda wannan mutumin kamar mai hankali shine mai ba gwamna shawara akan harkar addinai. Maganar da yake yi fa, a ɗauki mukami na jihar Kano, matar da ake magana tana da taɓin ƙwaƙwalwa, matar da ake zargin cewar mahaukaciya ce, ita za a ɗauki mukami a bamawa. Mai ba gwamna shawara akan harkar addinai shine fa yake ba da wannan shawara. Ya kamata gwamna ya bata mukami saboda ba hankali ba da a cikin tsarin tafiyar gwamnati. Sannan abun takaicin shine wai saboda yan unguwarsu sun ga tana hawa mota, ita kadai ta fara hawa mota. Ka je unguwar tasu, mutane nawa ne masu mota da ta fitata? Mutane nawa ne suka fita arziki? Me abin da za a bakin ciki? Ai billahi lazi mutane da yawa da su zama irin wannan lalatacce yarinyar, billahi lazi gwara sun zauna a talauci. Me amfanin shahara irin ta Murja, banda sakarkarin mutane irin ku da kuke ganin cewa wani abin a zo a gani ne har kuke magana kanta? Sannan za mu ƙara Allah godiya yadda Allah ya shiga cikin wannan lamari na hukumar Hizba. Malamin Daurawa, Allah ya kare wannan shaidan da ya shiga tsakaninku da mai girma gwamna. To amma muna ƙara jan hankalin gwamnati da jami'an gwamnati, dan Allah dan Annabi ku bar Malam Daurawa ya aikin Allah. Ba siyasa yake ba, Malam Daurawa aikin Allah yake, ku ƙyale shi ya aikinsa. Muna godewa Allah madaukakin sarki da ya ba da dama aka yi wannan sulhu. Mai girma kwamandan Hizba zai dawo ya ci gaba da aikinsa, kuma mun ji cewar mai girma gwamna ya samu zai ƙara Hizba motoci na wannan operation din. Duk wata iska da take ganin ita iska ce a jihar Kano, to ta zo ta ci gaba da yawon balajau, Hizba za su yi mana maganinta. Amma dai akwai takaici, akwai shashanci, akwai sakarci a ce jami'an gwamnati, musamman ma wannan sakaran. Haba da Allah, wace irin rayuwa ce wannan? Yarinya da ake tunanin cewar tana da taɓin ƙwaƙwalwa, amma ita kuke ɗauka magana a ɗauki mukami a bata. Wannan shashanci ne wannan. In an yi magana ku ce mutane masu daraja, masu jaddara dai ba magana daraja. Mu Malam Daurawa ne ya sa muke yaba wannan gwamnatin. Mun fito mun yi magana da shi zuba take wannan operation nan. Mun yi magana muna yaba wa gwamna da ya bada dama, ashe abin ta ciki na ciki. Amma yanzu tunda na san an mai nasiha, mai biya gane cewar abin da ya kuskure ne, malaman sun fi yan balaja'u daraja. Mai bi gwamna ya gane wannan.
Amma na fuskanci har yanzu, mai girma gwamna, a jami'an gwamnatin da kamar yadda wasu yara daga cikin 'yan jam'iyyar NNPP, 'yan Kwankwasiya, suka yi zargin cewar 'yan Balaja'u ne suka zagaye ka. To ga irin su nan mun fara gani 'yan Balaja'u. Ga irin 'yan Balaja'un nan mun fara gani suna magana a ɗauki mukami a ba 'yar Balaja'u. Dama an ba da 'yar Balaja'u. To Allah da yake yi.
Wannan dai shine ƙarshen jawabin da wannan bawan Allah ya da kuma martanin da yawa wanda yake baiwa gwamna shawara a harkan addini. Ire-iren waɗannan mutanen kuma ake sa ran cewa addini zai ci gaba ta hannunsu. Ko shakka ba mutane da dama suna masa kallon cewa mai kare aljihunsa ne da abincin gidansa ba addini ba, da kuma kare muradin gwamnati. Wannan kuma magana da yake shi yake nuna manufofin gwamnati da kuma abin da take so.
Faru na daga wato ɗan saɓani da Igifta tsakanin kwamandan Hisba da kuma gwamnatin Kano. Sannan zaure ibibiye ra'ayin mutane da yawa ciki da wajen Kano, ana ta kiraye-kiraye da don Allah a yi sulhu, lallai a yi sulhu, a samu masu shine zaure ya ɗauki gabaran ganawa da mai girma gwamna, sannan ya gana da kwamanda janar na Hisba, aka sami maslaha da sulhun da al'umma suka yi ta neman a yi.
Kenan na fuskanta yanzu za a iya cewa kawo yanzu maganar da ake ta yi a baya na cewa shugaban hukumar Hisba ya bar aiki, kenan yanzu ya dawo zai ci gaba da
Ya dawo aiki, zai ci gaba da aiki cikin aminci da yardar Allah.
To wani albishir za a yi wa al'ummar jihar Kano musamman a yanzu da ya dawo aiki?
To babban albishir shine an kada sheɗan. Kullum aka ga fitina to sheɗan ne ya ratsa. Eh, sheɗan ne ya kunna ta, kuma kullum ana so a kada sheɗan. Don haka mutane su yi ƙoƙari su ci gaba da addu'o'in alheri, su ci gaba da baiwa Hisba da 'yan Hisba haɗin kai da gwamnatin Kano, su yi wa gwamnatin Kano addu'o'i na gari. To, English ba shi. To, the coalition of ulama and NGOs in Kano State, Muslim organizations in Kano State, received with shock the incidents that occurred between the Commander General of Kano State Hisbah Board and the Kano State government. And members of the council collectively and individually have had several calls in and outside Kano regarding the situation, some requesting for clarification, some for more information, some suggesting that something must be done to avoid any discord. So that was why the coalition took up the challenge and met with His Excellency, and he magnanimously accepted for an intervention and reconciliation. And then we met with the Commander General, who also equally accepted. Each has accepted for peace and tranquility. And Alhamdulillah, we call on all people of peace to continue praying for the peaceful coexistence of people in Kano and in Nigeria and worldwide.
Does this visit in any way nullify or voided the purported resignation of Sheikh Daurawa?
Oh yes, it did. It did. Alhamdulillah.
Thank you.
The coalition is very happy and we are glad and we appreciate all the efforts made by people of peace who have been calling for this reconciliation.
Thank you.
Thank you very much. Ga sako, ga guzuri.
Okay, to masha Allah.
Hausa bashi.
To masha Allah.
Okay. Yes.
Ka inuwar jin daɗin zaman lahira da take yi a zukatan al'umma, At-Taiba Quranic Science Academy ta faɗaɗa aikin inganta imanin musulmai har kan gadon baccin ku. Yanzu makarantar At-Taiba ta yi nisa a koyarwa Ta online har ga mata 'yan ajin jiran miji a sassan Najeriya. A koyi Kur'ani, hadisi, tauhidi, fikihu da darasin huruf duka a cikin sauƙi. Karatun addini da aiki da shi dai shine zaman lafiyar musulmi a duniya da shiga cikin masu sharholiya a kiyama. Ta wayar da ke hannunku a ba ta isha kowa da ƙwararrun malamai masu koyar da maza da mata a lokutan da suka dace da kowa da kowa a ciki da wajen Najeriya. Binciken jami'an Hausa Guy na ɓoye ya bayyana cewa Attaiba na karatu ne da harshen Hausa da Larabci, yarenmu na aljanna, kuma makarantar Attaiba na da ajin tsofaffi da dattijai da matasa balagaggu maza da mata duka ta online. Maza maza ku yi amfani da waɗannan lambobi don tuntuɓar makarantar Attaiba domin samun ingantaccen ilimin da zai amfane ku duniya da lahira.